Baya an shiga wannan Boko Haram, duk da har yanzu ba a fita ba, ana kidnapping, ana aka zo aka wannan corona, aka yi lockdown, aka yi waye. To da ƙarshe kuma yanzu mutane da ba sa wayewa, ba su amfani da ilimin su, galibi dama marasa ilimin ne a cikin al'umma suke yin wannan rushe-rushe da kashe-kashe da waye. To kaga wannan ba zai janyo wani amfani da ci gaba ba a cikin al'umma. Musulunci bai koyar da wannan ba. Duk al'umma da take wannan akwai ƙarancin ilimi a tare da su da wayewa. Ka je ka rusa wani waje, ka ƙona wani waje, ka yi kaza, to me kake nufi kenan? Daga ƙarshe gwamnatin da kuɗin ku za a sake iba a gyara wannan abu. Su waye suka yi asara? Ku ne a ƙasa. Ba ku da wani ci gaba a wajen rusa ma'aikatu da kashe junanku da waye da sauransu. Ana tunzura ku, ana amfani da ku, wasu daga cikin mutane ana ɗaukar nauyinsu, sai abin ya juya kuma sai kuma na addini. Kaga ashe dama manufar kenan. Musulmai ne aka sa su a gaba, aka yi musu wawasu. Kullum abin da za a cutar da musulunci da musulmai shi ake fitowa, ake fito da shi, domin dukkanin Yahudawan nan da kafirai na duniya sun sa musulunci ido. Duk abin da za a haɗa kanku, a gwara kanku, shi za a dinga kawo muku a ciki, a cikin ku. Yau da kun fita daga wannan, an ga kun fita, sai a fito muku da wannan, domin dai musulunci ne ba a ƙauna. Ana ɗaukar nauyinsu, za a ba su abinci su ci mai kyau. Masu irin wannan tada ta'addanci, me ya haɗa abin da yake end of SARS da aka ce end SARS, a kawo ƙarshen SARS, me ya haɗa shi da addini kuma? In dai wannan kuke, an sauƙi, sai kowa ya koma a daina zanga-zanga. Kuma yawanci wanda suke zanga-zangan nan, wani ma bai san manufan ma da yasa ake wannan zanga-zangan. Wani yake faɗa a nan, yake cewa da an yi a nan Kano ko a wani gari, to ya yi ƙudurin cewa akwai shagon da zai shiga ya rushe, ya ebi kaya a ciki. Ɗan uwansa musulmi ya yi wannan ƙudura, da bakinsa ya faɗa. To kaga wannan rashin wayewa ne da kuma rashin ci gaba na al'umma, a yi amfani da ku a dinga kashe junanku, ko kuma ku dinga rushe abin da yake wajen abin da yake na gwamnati da al'umma baki ɗaya. Babu wayewa a cikin wannan. Musulunci kullum abin da yake karantarwa shine zaman lafiya. Ya kamata a ce musulmi kullum yana wayewa. La yuldagul mu'minu fi hujrin marataini, haka manzo Allah yake cewa ba a sukar mumini a rami ɗaya so biyu. Tunda an yi abin ba a ji daɗin karan ba, an yi abubuwa wanda za su zamto izini. Afala taqilu, shin ba za ku hankalta ba da Allah yake faɗa? An yi irin waɗannan abubuwa, an yi irin waɗannan abubuwa, ƙarshe da akan musulmai ko kuma talakawa masu rauni yake ƙarewa, su za a dinga kashewa. An kashe ku, me riba ku? Sannan kuma daga ƙarshe abin sai kuma ana rusa masallatai, ana kaza, ana kaza. Akwai jihohin da suke yanzu musulmai suna cikin tashi hankali, kashe su ake saboda an taso da wannan rigima ɗin. To kaga dole a bi a yi wa abin tsawa. In ba haka ba, to kuma mu ma mana za mu ji ciwo. Mu musulmai da ake kashe mu, za mu ce za mu fito mu ɗau mataki, ba zai yi mu kwanta a dinga kashe mu ba. To kaga sai abin ya ɓaci. To shi yasa fitina ba ta da amfani, ba ta da daɗi. Duk mutumin da zai fito da zai tada wata al'umma a cikin ma'ana fitina a cikin al'umma, to wannan shaidani ne, ba shi da amfani a cikin al'umma. Sakamakonsa a kama shi, a hukunta shi. Inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Sakamakon yan ta'adda kenan, wanda suke yakar Allah da annabi, yakar addinin Allah da na annabi, da kuma wanda suke barna a bayan ƙasa. Ma'ana hukuncin su shine an yuqattalu, a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kakkashi, ma'ana a yanke hannunsu da na dama, kafar hagu, ko a yanke kafar hagu, hannun dama, aw yunfaw min al, ko a kore su daga cikin ƙasa. Ba su da amfani, domin suna tada husuma da jayayya da kuma abin da yake na tashin hankali a cikin al'umma. Wannan ba alkhairi a cikin waɗannan abubuwa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa: afala taqilun, shin yanzu ba za ku hankalta ba akan abin da yake faruwa akan ku? Kuma su waɗannan mutanen munafukai ne wanda suke zanga-zangan nan, musamman 'yan kudu. Munafunci ne yasa su. Kuma duk asalin abin da yasa suke wannan shine Yahoo ɗinnan da ake, mu kuma nan ba ma yi. Za a kawo ending of wannan SARS da ake magana, suna yawan kama su, tunda yanci ma zaune yawanci ba sa aikin komai.
Sai da wannan suka dogara, damfara, a cinye a bankin ka, aibi maka kuɗi, ai kaza, ai kaza. To shi yasa suka tada hankalinsu a kawo ƙarshen wannan SARS. Kuma ba su taɓa ba zanga-zanga ba akan kisan da ake wa al'umma musulmai. Ba tun yau ba aka fara kashe al'umma, yau a jihohi kaza, a waje kaza ana kashe al'umman musulmai, ba a taɓa fitowa an yi zanga-zanga ba. Kuma akan mutum ɗaya da aka kashe a cikinsu aka sauke wannan SARS. Shekara nawa ana kashe musulmai, ba a taɓa ɗaukan mataki ba, ba a taɓa fitowa an yi zanga-zanga a ce a kawo mana ɗauki akan kisan da ake mana ƙasashen ko kuma a jihohin musulmai ba. Borno da Zamfara da ina ne da Katsina, duk ana kisa, ana kidnapping, ana waye. Kaga ashe akwai munafunci a ciki kenan. Ba wai dan wannan SARS ɗin ake magana ba, akwai wani abu da aka kulle a ciki. Musulunci ake yaƙa, ana amfani da wasu al'umma don a rusa ƙasar kuɗin gaba ɗaya. Idan aka ce yanzu an rurrushe abubuwa, to kaga an yi babbar barna, sannan kuma za a shiga a yi amfani da su su yaƙi musulunci da musulmai. Akwai wasu mutane da suke cewa ba a taɓa samun ɓarnar da aka yi ba a 'yan kwanaki fiye da wannan ɓarnar da aka yi ta wannan rushe-rushe da ƙone-ƙone da waye. An kashe wasu, ba su ji ba, ba su gani ba, an fito zanga-zanga, kun fake da sukan mutane da kashe mutane, abin ba kyau. Duk wanda aka samu a hanya ana kashe shi. Ita ce zanga-zangar limana. To kaga wannan ba zanga-zanga ce da musulunci ya yarda da ita ba. Musulunci bai yarda da irin wannan abubuwa ba. Kuma ya kamata a ce su musulmai su hankalta, su yi hankali, kada a yi amfani da su. Ga manufar da sa ake wannan zanga-zanga, a ce ka fito, kai ma ka fita a matsayinka na mai hankali, musulmi mai tarbiyya. Bai kamata a ce kana shiga irin wannan abubuwa ba. Ya kamata kuma a ce an yi ƙoƙari an daƙile waɗannan abubuwa. Kuma mu abin da yake damun mu yawanci shine wannan kashe-kashen da ake yi. To kuma ba a taɓa magana akan wannan ba. Kullum sai an kashe musulmai. Duk wata ƙasa da zaka ji an ce ana yaƙi, ana kaza, ana kaza, to in ka bincika zai ga musulmai ne ake kashe su, musulmai ake kashewa, ba a cewa komai. To amma abin ciwon, abin takaici, da zara an kashe wani kafiri guda ɗaya, sai a fito duniya ta yi ca, har da ƙasar waje, a nemo masa yancinsa, a ba shi diyya, a yi kaza. Kaga har an ce za a ba su diyya ma wanda aka kashe su, wanda aka kashe musu za a ba su diyya. Nawa aka kashe mana a cikin musulmai? Mu ba mu da gata, ko kuma mu ba ma jin ciwon abun? To kaga wannan akwai takaici a ciki. To shi yasa musulmi ya kamata a ce ya waye, ya san cewa ba ƙauna sa ake ba. Dukkan duniya gaba ɗaya ta sa musulunci da musulmai a gaba. Kai kuma ya kamata ka san su waye masoyanka, su waye suke ƙaunarka a koyaushe. Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, ya faɗa a ayoyi da yawa: "Walan tarda anka yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba 100% har sai ka bi tafarkin su. Kuma ko ina akwai wakilan Yahudawa. Har a cikin musulmai akan iya samun wanda za su wakilci wannan Yahudawa din, ai amfani da su don buƙatar kansu, a ba su kuɗi, suna musulmai su dinga yi wa addinin musulunci zagon ƙasa. Kaga wannan suna da cikin munafukai kenan. Kuma munafiki a cikin al'umma ya fi illa. Manzo Allah ya yi fama da su, sun cutar da musulunci da musulmai a zamanin da, a zamanin manzo Allah sun kawo tasgaro, sun yi kaza, sun yi kaza. Daga nan daga cikin.